Daɗin uban daba ya hatsala ko jallayi.
To.
Eh, maji daɗin uban daba. Sardaunan Maula. Ya tsallako jallayi. Ka san cewa wai yana da tambayoyi guda 100 da zai yi mana. Kai ka taɓa ji wanda ake bi bashi ya ba da ramce?
Ba a yi.
Kowa hadisi 10 aka kawo muku bin ku bashi. Ina kai ina magana kuma ka ce kana tambaya? Kai duniya yanzu kana da wata tambaya ne? Abin da ke gaban ku yanzu, ku hidda mabiyanku daga cikin wannan kangin, shine ku taimake su. Tunda kuka ce hadisai sun zo ne bayani kan ayoyi, sai muka zaro hadisi 10, muka ce to ga hadisi 10, ku karanta ma jama'a ina ayoyin da waɗannan hadisan suka yi ma bayani.
Ƙwarai ku.
Saboda haka kai da ke da katon bashi akan ka, wa kai saka baramce? Saboda haka yanzu aikin da ke gaban ku shine warware waɗannan hadisan ƙwara 10, ku yi bayani, ku ce ai ga ayar da suka fasara. Wai ka san abin da suke rudar jama'a da shi? Sai su ce a'a, wai yanzu ya za a yi a ce shi annabi bai yi bayanin komi ba, sai kai yanzu kai ne zaka zo ka yi wa mutane bayani? Shine na gaya maka, waya gaya maka annabi bai bayani ba? Na farko, annabi ya yi bayani amma bai ce iyayen shi na wuta ba.
Ƙwarai ku.
Ya yi bayani amma bai ce ya rasu ya bar bargon shi wurin jingina ba. Ya yi bayani amma bai ce ya yi tsirara a ginin Ka'aba ba. Ya yi bayani amma bai ce maka ya yi fitsari a tsaye ba. Amma kuma sai muka ga duk wannan gasu nan cikin Bukhari da Muslim.
Ƙwarai ku.
Kuma ka ce mana wai su ne bayanan annabin.
Ya.
Mu mun tabbatar annabi ya yi bayani, amma cikin bayanin shi bai taɓa cewa iyayen annabi na wuta ba. Kuma sai muka ga abin cikin Muslim. Cikin bayanin shi mun tabbata bai taba cewa ya fi tsari tsaye ba, sai muka ga a cikin Bukhari. Sai muka ce maka to Bukhari da Muslim ba bayanin annabi bane. Mun yadda annabi yayi bayani, amma wannan ƙarerayin ba a ɗauko su a ce mana su ne bayanin annabi. Ina fata an gane.
Sardaunan Maula.
Eh, Sardaunan Maula kenan. Eh, haka yake.